الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. باب المسح على الخفين. عن المغيرة بن شعبة قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأت فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. متفق عليه. وللأربعة عنه إلا النسائي أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخف وأسفله، وفي إسناده ضعف.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Babi da yake magana akan shafa akan huffi. Yawwa jama'a, ana da huffi ne? Ba ya zo da huffi? Ka zo da shi? Kuma irin wannan lokaci na sanyi ya kamata a ce kuna da huffi jama'a. Dole yanzu safa ake sa kawai shi kenan. Amma misali matafiya za su iya kwana da kwanaki a hanya, ya kamata a ce suna tafiya da huffi, musamman a irin wannan yanayi na sanyi. Shi ma huffi sauƙi ne a musulunce ga kowane musulmi, sauƙi ne. Kamar yadda aka ce mutum ya dinka yin sallah ta tafiya, ya sunanta? Ƙasar, salatul ƙasar. Ƙasar ai sauƙi ne ga wanda yi tafiya. Ana ganin ma mutum ya cika kamar jahilci ko shishigi idan ya kama cika sallah a ƙasar. Wa ya ce ka cika? An zo ma da sauƙi kana neman wahala. A kun kai ka zama ka yi wahala, saboda an ce kai biyu, kai kuma kana so sai kai huɗu, to je kai huɗu. Mu duk inda muka je annabi ce biyu za a yi, to biyun za mu yi. Wala biyu za mu yi, kuma ya fi lada. Kaga zo ga nuna kai abidi ne, kai huɗu ana ai kai Allah ke. To akwai huffi ɗin nan. Wannan huffi da ake magana wato kamar safa ce amma ta fata, ko a ce takalmin fata, ba takalmi ba, a ɗauke shi a safa ta fata wanda ƙasansa da fata ake yinsa, ba a sa komai, da sama da ƙasa duk fata ne. Sabanin takalmi irin wannan za ga akwai roba a ƙasansa ko a haɗa shi dai da wani abu. To amma kuma shi huffi fata ne, akwai takalmi ma da ake na fata gaba ɗaya, amma matuƙar bai siffa huffi ba, ba za a yi masa hukuncin huffi ba. Saboda shi huffi inda ya ga safa haka yake jama'a. Bari gwada mu dama na sa safa, ka gani huffi zai iya kawo kamar tsawon safan nan, kuma zai iya kaiwa bai kai ta ba jama'a. Wani ma yana towa ita wa sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nuna mana sauƙi a rayuwa. Dama annabi rahama ne, baya so al'umma ta sha wahala. Barka da sauƙin annabi nemo mana. Amma na so kafin mu shiga nemo maganar a cikin fassarar da za a riƙa yi, kowa ƙwaƙwalwarsa ta riƙa tuno sauƙin da annabi samu. Akwai wanda ya samu wannan sauƙin? Wani a iya ƙafa ne annabi nemo wani sauƙi a ƙafa. Bari mu ji a dukkan alam, ba za mu ce ma mutane ba, a duk alam akwai wanda ya kawo wani sauƙi mai kama da wannan? Eh, sai baba annabi Muhammad ke. An ba manzo Allah ba ne kawo wannan sauƙin. An karɓo daga Mughira dan Shu'ba, Allah ya dada shi. Allah ya ce wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Ana yin sanyi fa sosai. Ko yanzu ka je Madina ana sanyi a Madina, ko a Kano ɗin nan sanyi ake yanzu ko? To in ka je Madina ma zai iya yiwa sanyi ake yanzu. Sanyin Madina akwai ƙarfi.
Mai ƙarfi ne. Sai ce wata rana yana tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya alwala, ya fara alwala kuma da huffi a kafarsa. Shi bawa kenan Mugira bin Shu'ba. Sai ce fa ahwaitu an ko fa ahwaitu li anzi'a huffaihi, sai na so, sai na niyyar in cire masa huffin da yake kafarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙo hannu kamar zai cire, sai annabi ya ce masa da'ahuma, basu ita basu. To karatu zai fito.
Na'am.
Ga shari'a nan na Muhammad. Shi da abin da ya shari'a ce kawai. Kaga a lokacin Mugira bin Shu'ba bai san me ake ciki ba a cikin wannan tafiya. Da a lokacin Mugira bin Shu'ba bai yi wannan wunin da annabi ba, to ba zai sanya ake, bai san ma wani abu hukki, bai san wani abin, bai san wai in an sa huffi ana yin shafa a kai ba. To shi ganin zai annabi ce basu, fa inni adkhaltuhuma dahiratani, ita basu, na shigar da su, na shigar da kafafuwa na guda biyu cikin wannan huffi a lokacin suna masu tsarki, masu tsarki. Duk da cewa wannan na shigar da su masu tsarki akan annabi ba fassarar da ake wa mutane za a yi musa ba. Duk sanda annabi isaka takalminsa a huffi ɗahirata ne shigar da su. Amma dan annabi ya koya mana yadda ake ibada, sai ya ce fa inni adkhaltuhuma dahiratani. A in kafin shigar da su ba ɗahirata bane, ɗahirata ne. Inda safe ne ba ɗahirata bane, ɗahirata ne bane. Da yamma ba, da magariba fa, da isha fa, da asuba, da kullum kullum har zuwa a kabari a tashi almashin ɗahirata ne. Amma saɓanin mutane, ƙafafuwansu akwai lokacin da ba ɗahirata ne ba ne. Duk lokacin da baka alwala ba, ƙafarka ba za ta zama ɗahira ba, sai ka alwala ko? Yau annabi na nuna mana kenan ba haka kurin ne yanzu muna zaune a nan mutum ya je ya yi rihi ko ya yi bawali ya kama ruwa. In kai bawali ka kama ruwa, kafa ka ta yi tsarki kenan, sai ka yi mai alwala. A ga kenan mutum ba zai sa kafarsa ba zai saka huffi ba sai bayan ya yi mai alwala. To kuma annabi zai gaya mana kwana nawa ake barinsa a ƙafa ko alwala, kwana nawa ne zai yi a ƙafar mutum ba tare da ya cire ba kuma ba tare da ya wanke ƙafar ba. Daren da ka zo sallah sai dai ka in ka zo alwala kai ba za ka wanke ƙafar ba, sai dai ka shafa a kai. Fa inni adkhaltu ma dahiratani, dahirataini ba akan shi annabi a kowane yanayi dahirataini ya shigar da su. Amma dan in nuna mana ba a shigar da su, ba a shafa akan huffi matuƙar an shigar da kafa kafin a yi alwala. Kuma za a yi shafa akan huffi matuƙar sanda aka saka kafar a cikin alwala aka yi, ko da an yi rihi ba za a cire shi ba. In dai daga farko an fara yin alwala ne aka saka, ko an yi bawali, an yi rihi, ko an yi gayidi, ko an yi bacci, ina kafar dai ba za a cire ba. Kuma an zo alwala ba za a ce sai an ai tunda an yi gayidi, an yi rihi, an yi bacci, kaga ai duk hadasi ne, duk abubuwan da suke kare alwala ne wannan ko an yi maye, duka da inda an yi alwala farko aka sa shi, to wannan mayen daban, wannan da hadasin na gayidi daban bai shafi hufi ba, wannan hadasin na bauli bai shafi hufi ba, wannan hadasin na shafar ko da mace ce mutum ya taɓa mace, to wannan hadasin ma bai shafi hufi ba. An fahimta? Wala bi akli lami jazurin, ko mutum ya tuna ma tsohon raƙumi bai shafi hufi ba. Alwalar zai ta kare, amma hufi da wanke ƙafa ba su kare ba. Saboda wa? Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kar wata ran ayi wasa ƙwaƙwalwa a ce jama'a wata alwala ce ta kare, amma sai ta kare ta bar wanke ƙafa bai kare ba. In aka je wani gurin aka wani za a ce kai ai ba zai yi ba, ai ta alwala ta kare, wanke hannu ya kare, wanke fuska ya kare, wanke hannu shafa kuskuren baki duk sun kare gaba ɗaya.
Amma alfarman manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
A wannan gaba din alfarma ta manzon Allah sai zamana cewa alwala za ta iya karewa, amma wanke kafafuwa bai kare ba. Saboda me? Saboda wannan hadisi da annabi ce fa inni ko adkhaltuhuma dahirataini, na shigar da su ne da alwala, inda mutum zai buga ne. Fa masaha alaihima, sai manzo Allah ya shafa akai, bai kwara ruwa ba, a taba ruwa ne kawai. In aka dan taba ruwa sai a shafa akan hufin shi kenan, ba sai an wanke shi ka zo. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim suka rawaito hadisi. An bayyana yadda ake ko? Ga tambaya ga mu wuce hadisi na gaba. Za mu zo hukuncin hufi din a gaba, amma kan mu wuce jama'a, idan na sa hufi a kafata bayan na yi hadasi sai na so ne alwala, idan na zo wanke kafa zan cire takalmin? Zan cire hufi din? Zan cire jama'a? Zan cire ko? Saboda me? Saboda lokacin da na saka hufi ba ni da alwala. Yawwa, karam kallon wannan yayi. Ni ne na yi alwala, na yi alwala ba, ya Allah ya haƙuri, wuce ba mu da ku. Ni ne na yi alwala na saka hufi jama'a, kamar yadda ke a sharaɗin sa hufi, sai da na yi alwala sai na saka shi, amma da na shiga gida na yi bacci sai na yi mafarki wanda ke halatta wanka, kuma na je na yi wankan hufin yana gaba, zan yi masa kamar yadda ake alwala ko sai na cire? Wankan tsarki zan cire shi ne ko zan bar shi a gaba? Me dalilin ku? Ai alwala ma ko ina sai ruwa taɓa, amma an ce Aisha ba. Me isa aka ce in hadasi ne babban kari kiran in wanka ya kama mutum sai ya cire hufi? Me dalili? Ku gaya muka mu ci gaba. A'a, to shi ma alwala ba da hara ba.
Ba zai cire ba malam. Babban hadasi ba zai cire. Babban hadasi shi
Saboda babban hadasi ne. Kuma ko da babban hadasi ne ba mu yadda ba, ba mu yadda za mu cire ba. An ji babban hadasi ne. Me isa muka yadda za a cire?
Saboda mai gida ya ce a cire.
Saboda mai gida ya ce a cire. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine wannan aqida kenan, aqida da koyi da Annabi Muhammad. Duk abin da muke mai yadda cewa Annabi ne ya ce a yi, to tunda ya ce a yi, za ku ji abin da sai na Ali faɗa in an jima. Shi kenan akan wannan magana zan faɗa yanzu. Sai na Ali ya kace mu ya yi wata magana za a ji ta. Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Shi kenan.
Walil arba'ati.
Walil arba'ati. A wajen mutum huɗu kuma, ma'ana Bukhari da Muslim ɗin da Abi Dawud da Tirmidhi da illa Nisa'i, banda shi sai aka toge shi. Banda Nisa'i, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-khuffi ko wa asfalahu. Kaga an samu ƙari, me ƙarin? Wa asfalahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ce amma tana da rauni, magana ce mai rauni. Wa fi isnadihi da'afun, a cikin sanadin wannan hadisin na mutum huɗu da aka yi ƙari akan wannan akwai rauni, da aka kuma za su a cikin magana. Wa fi isnadihi da'afun masa alal khuffi ko wa asfalahu. Wannan wa asfalahu din ita ta bambanta. To za mu ji ya tabbata ana shafa a saman huffi da kafansa ne ko iya samansa ne kawai. Bari mu ji. Na'am, bari mu ji baba.
وعن علي رضي الله تعالى عنه أنه قال: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمس من أعلاه.
وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن.
Wannan shine magana an karɓo da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu wa radiyallahu anhu.
آمين.
Annahu qala, cewa ya ce law kana dina ko law kana dinu bir ra'ayi. Wannan magana kawai ya isa a ga girman annabi a cikinta. Sai ce law kana dinu bir ra'ayi lakana me lakana asfalul khuffi aula bil mas'i min a'lahu. Ita da addini ra'ayi ne, da ƙasan huffi ifi cancanta a shafa ba samansa ba. Kamar yi ne muka bayani ne cewa to addinin fa ba ra'ayi ba ne. Inda ya kamata a shafa ɗin a ra'ayi sai iza mana to ra'ayin dole ajiye shi, saboda wanda ke goge ra'ayi ya ce a shafi sama.
Kau da shakku.
Kau da shakka, kau da bara. Dan Abdullahi. Shi sa nake son manzon Allah. Duk inda aka yi magana ta minti 2 za ka ji shi ne a sama. Ku ba mu guri, wanda baya ya ba mu guri. Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka zan ce ba. Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallama.
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wannan magana da sai na Ali faɗa, duk ɗariƙu ta rushe su. Duk wanda ya zo da ra'ayi addini, iya wannan maganar da sai na Ali an nuna ƙarya ce kuke yi kawai. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu sabo yake yi, ƙarya yake yi. Me yasa ba zai koyi da sai na Ali ba? Law kana addini bin ra'ayi, bin ra'ayi, ra'ayi zaka je kai kawai shi kenan. Wannan ke nuna mana sai na Ali da aka yi makari aka ce wai shi ya faɗi wani salati, ƙarya aka yi masa. Wallahi ƙarya aka yi masa.
Ƙara lafiya.
Amin. Ina so mutane yanzu, jama'a abokaina, an za yi magana manzan Allah ku tattaro hankalin ku, tattaro hankalin ku, ku tuno kowa a duniya, ku tuno duk wanda yake iya magana.
Sallallahu alaihi
Kai duk mai faɗa a ce in za a ce annabi ya ce, ku tuno da shi, za ku ga annabi ya fi shi. Za ku ga ku tuno da annabawa dukansu duka duka, kai ku tuna da Allah dukansu, Allah duk abin da ba Allah ba ku tuno da shi. In za a ce annabi ya ce, duk littattafan duniya ku tuno da su. Allah ina manzala yana faɗa duk yau littattafan ku sai ga delete all. Kalma ɗaya zai faɗa ba ta fi an rubuta ta a tafin hannu ba. Wallahi duk littattafan ku ta shafe su. Duk littafin da aka yi akan ɗariƙa, wannan magana ta sai na Ali ba ma ta annabi ba. Ba ta annabi ba malam. Law kana ad-din bir ra'ayi kawai la fa'altu kaza wa kaza. Kai ta ɗoro abubuwa ko lakana kaza kaza, lakana kaza kaza. Law kana ad-din bir ra'ayi, da ɗariƙa ta fi cancanta da kaza. Law kana ad-din bir ra'ayi, da mu tare a wani guri muna abubuwan da ba Allah ne ya ce ayi ba, da ya fi kaza. Law kana dini bir ra'ayi, kai ta kawo abubuwa da ake yi na neman tafiya zuwa Allah. Ba Allah ake nema bane? Ba Allah ake nema ba? To in ka zo da ra'ayinka ba irin na annabi ba, ba za a karɓa ba. Allah zai watso maka yanka je kai ba a so. Ka je ba a so. Mai dalili? Ba ka zo da makullin bauta ba. Ba ka da mabuɗin bauta za a karɓi bautarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kuma akwai inda ɗin ma, akwai inda ma za ka zo da ɗan kuskure ne kaɗan za ka yi wa mai makullin bauta, duk ibadarka ba za a karɓe ta ba. Kamar me? Ka zama kawai zulwa da haini. In ka zama mai fuska bi addini, yau ce mu annabi za mu bi, ya cancanta a gaban gori da sunan addini.
Muka ce annabi kawai muka zaɓa, ya kamata mu zaɓo wani ba shi ba. Muka ce annabi kawai shine abin alfaharinmu, ya kamata mu alfahari da wani?
Sallallahu alaihi wasallama.
Muka ce duk wanda zai ƙaunace mu ba dan muna bin annabi muna son sa ba, Allah ya isa.
Ba ma san ma ya
Sai wani ce shi ma haka ne, amma fa duk wanda ya rabu da shehunsa ba shi ba shi. To da shehu da annabi ɗaya ne? Ana iya rabuwa da mutane saboda shehu ne? Eh, suna iyawa. Mun kuma muna iya rabuwa da mutane ko da iyayenmu ne saboda annabi. To akwai wanda kuma za mu rabu da mutane saboda shi? Babu. Ku gama karatunku, ku gama lissafinku, ku gama bincikenku, ba wanda ya cancanta a raba alaka, a raba zumunci dan shi sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ba wanda ya cancanta a raba makotaka da mutane. Makotaka ba sharadi ne a musulunci ba, ba wajibi ba ne. Wallahi saboda annabi ana raba ta. Iyaye ba wajibi na girmama su ba. Billahi alazim, saboda annabi ana ƙyale su. Abotan kirki idan mutum saboda manzon Allah kowa ana iya ƙyale shi, ana iya rabuwa da kowa. Kai ko ba kai komai ba, ko ba kai laifi ba, ko ba kai abin da ya kamata a rabu da kai ba, billahi azimi daga fitowar manzon Allah ya cancanta a daina kallon kowa. Saki kowa. Annabi ya zo, annabi ya zo. Tun da annabi ya zo Allah ya ce duk addini a ajiye. Na ji ni na kafa addinin kan ka zo, to in ka zo was is rejected. Duk addinin da annabi iriska ya zama ya yi expire, sai abin da ya ce za a yi. Jama'a ku dan tara hankalin ku kaɗan. Law kana addini bin ra'ayi, da addini ra'ayi ne, da na sulhunta ko da mun sulhunta tsakaninmu da masu taɓa annabi. Ku ce saboda me? Sai a zauna lafiya mai ta musu wa'azi da baki da magana mai daɗi. Haba ku daina mana. Amma annabi bai ce ai wa'azi, Allah bai ce ai wa'azi da mau'iza
الحسنة.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Ba sai ai haka ba, an ce ai haka, to amma ga suwaye? Ga wanda bai taba annabi ba. Kowa inda ya zauna ko kafirci yake, inda bai taba annabi ba, ku yi masa wa'azi a cikin salama. Wani dan faira ne yake faira saka yi masa salama. Wani wai ce maka shehu ne Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shi ke baka kuɗi, shi ke baka kaza, lafiya ba duk kai mata tambayoyi cikin salama. Ina saban yace eh shine Allah a gaban kai faɗa din, kai ta ma a hankali ka nemi wa'azi har me har ya gane. Duk wanda bai ja da manzo Allah ba ai masa haka. To da addini ra'ayi ne, da saboda mu zauna lafiya sai mu daina faɗa da wa'anda suka taɓa annabi. Zaka ce to ai wanda kuke faɗa da su ɗin ma ba su ne suka taɓa annabin ba. Na ce siya suka yi suka biya, shi za faɗin ya dawo kansu. Duk wanda muka zagi wanda ita ba annabi ija haushi ko ita da mu, to shi ma ina cikin masu taɓa annabi. Duk wanda yi abota da masu taɓa manzon Allah kuma gashi ina son annabi, wallahi ba na kallon sa masoyin annabi. Law kana dini bin ra'ayi, da sai mi yanda suke yi. Da addini ra'ayi ne, da mi yanda suke yi mi balansin. In ana faira mu je faira ayi faira da mu, in ana yaban annabi ma mu je ayi da mu, in yaban shehu za mu je a hada ayi. To ba ra'ayi ba ne, abinda Allah yake so da manzala shi za a yi. A karmakan lawo sai ce da ƙasan hurfi shi ya fi kamata a shafa ba samansa ba. Kamar ya gaya maka ne ya ce to tunda annabi ya shafa sama to haka za a yi. Kaga a bayanin sai na alai ba wannan ko? To duk wanda ya je karatu zai gaya mutane, ya gaya musu wannan. Ya ce to tunda annabi ya yi kaza to haka za a yi. Kaga kenan idan wani ne kama ya ce ai wannan magana ta sai na Ali kawai ai aiki da ita ma saboda ƙaunarsa da sai na Ali. Ya ce ai tunda sai na Ali ya ce ai da ma shafar ƙasan hufin ya fi, Kai tun da sai na Ali ce da ma haka din ma to sai na yi, wallahi sai zama kafiri.
Ƙwarai da gaske.
Ya zama kafiri. Saboda wajen ibin ra'ayi misali ita ko da sai na Ali bai bi ra'ayin ba to ni na bi. Ai akwai masu wuce gona da iri ko? Kamar yadda wasu malamai suka bayani akan sahabbai ba su kai ga zagin su ba kai tsaye, su kuma mabiya sai su ce kawai ai malam ya ragwanta kai dan kaza kaza malam, ai malam rage wai. Ko ba ka ji?
Ana yi.
Haka ake da wani. To irin wannan kenan, malam ma rage ake yi, ya rage mu ne ai kaza za mu yi. Law kana dini bin ra'ayi da ba za a dage wando ba. Law kana dini bin ra'ayi wallahi da alwalan ma sai a bata a lokacin sanyi a ce kawai ba ita, ai sanyi yawa. Law kana dini bin ra'ayi kai da sallah tunda an ce ta halatta a kwance ga mai lalura, to da kawai ma a batta kowa ma sai ya kwanta. Kai law kana dini bin ra'ayi da sallah bata zama kitaban mawquta ba, da kawai sai kai biyar da safe shikenan ka ci gaba da harkokinka.
Kenan.
Da ai ba dai biyar ake so a rana ba, to da addini da ra'ayi ne kawai sai kai biyar din shikenan ka ci gaba da sabgoginka, ko kai ta kwana bakwai. Haka aka samu wasu 'yan Indiya suna yi, sun musulunta suka ce to ba biyar ake a rana ba, bari mu ta wata mu ci gaba da sabgogin mu. Sai da ake musu fatawa ake musu bayani. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dole sai lokacin ta yayi za a yi. In kai azhar ba a lokacin da ba ka yi dungure, in kai isha ba a lokacin da ba ka dungura, wanda ma dai kai ta ɗauyi kawai. Haka sai na Ali ce wannan magana mai ta juya ta a zuciyarmu mu gani mutum kamar sai na Ali in iya da izo da san ransa ya haƙura ibi annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Me yake tsoro? Wutar jahannama. Na rantsi da Allah, tsoro yake ga Allah ya sa shi a jahannama. Sai ce kawai ba zan bi ra'ayina ba, na annabin zan. Dan mu ƴan bayan mu ji shi dan uwan annabi ne ma, kuma dan uwan annabi babba a cikin mabiya na farko farko a shiga musulunci, sabiqun al-awwal min ar-rijal, ina cikin su na farko. Kai sai na alba ina cikin wasu matsayai da Allah ya bashi da manzala ya furta da bakinsa. In nuna sai na alba kai annabi ya faɗi maƙinsa yana alikinsa ne. Haka ne bayan da sai manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa akan dukkan sahabbansa kawai ce duk wanda baya son sa kawai baya so na ne. Manzala ya wasu manganu a kilik din annabi, ma'ana a tim din manzan Allah dole da sahabbai. A tahaziri da kiyayewa da mutane za a yi musu, a tsawatar musu a kiyaye da taɓa manyan bayin Allah. To sahabbai suna kilik din annabi, annabi ya musu magana, annabi ya magana a kansu tun ya gabata cewa duk wanda ya ƙi sahabbai, annabi ce kai duk wanda ya ƙi sahabi na dan yana ƙi na ne yake ƙinsa. Man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man agbabahum fa bi bughdi agbabahum. Kamar yadda ya kan sai na Ali da sai na Fatima Zahra da sai na Hassan da Hussein. Man ahabbahum a kan Hassan da Hussein, man ahabbahuma fa bi hubbi ahabbahuma wa man iri ɗaya inda iyo sahabbai haka yi musu, inda yi musu haka iyo sahabbai akan soyayya da sabawa. Jama'a ku shiga da ana karatu, a yi karatu ku ce malam ya rage ku kuma ku dora. Har an samu masu zagin sai na Abubakar, wanda yanzu in ka zo ka tsaye da shi, shi mai zagin sai na Abubakar ya tsaya mai hisabi, mai kan mai hisabi a duniya, wallahi sai na wuce shi. Ni ba san me yake ibadarsa ba, amma na rantse da zatin Allah duk wanda ya zagi sai na Abubakar mu zo a yi hisabin duniya tsakanin ni da shi, kowa ya faɗa abin da yake wa Allah. Billahi azimi na yi rantsuwa wallahi ba zan kafara ba, na wuce shi a duniya ma kenan. Miyo kan hisabi ni da wanda ya zagi sai na Abubakar. Me hisabi da kai, me kai wa Allah jiya, me kai tunda aka haife ka, me kai wa Allah a rayuwarka, me kai lissafo shekarar farko, me kai wa Allah ta biyu har zuwa ta yau, me kai wa Allah har ka iya zagin wanda yake kusa da annabi.
Sallallahu alaihi.
Ni ma zan faɗi nawa abin da ne wa Allah, kuma ni ba zan iya zagin su ba. Me dalili?
Saboda annabi ya ce kan taɓa su. Me suka yi? An ce ai laifi suka yi kaza kaza kaza. To annabi sai ce kuma.